Yanzu sai jihar Katsina, inda rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da cewa wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun halaka mutane takwas a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, SP Isa Gambo, shine ya tabbatar da hakan. Daga Katsina ga Yusuf Ibrahim Jargaba ɗauke da ci gaban labarin.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina ya ce maharan sun afkawa garin ne suka buɗe wuta, wanda hakan ne sanadiyar kashe waɗannan mutane.
Jiya da misalin ƙarfe 6 na maraice, 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka shiga wani ƙauye, garin Ruwan Godiya da ke ƙaramar hukumar Faskari. A wannan ƙauye sun kashe mutum takwas kuma suka jiwa wasu mutum uku rauni. Sun ƙona gida guda ɗaya da mota wacce ke ta shi mai garin garin ne. Waɗanda suka ji rauni, 'yan sanda a lokacin da suka je sun tarar da ɓarayin sun riga sun yi ta'addancin sun fice, amma sun kwashi waɗanda su mutum uku waɗanda suka ji rauni, an kai su asibiti suna karɓar magani.
Sai dai SP Isa Gambo ya ce rundunar 'yan sandan jihar Katsina haɗin gwiwa ma da sauran jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarin su domin kakaɓe 'yan ta'addan.
Muna iya bakin ƙoƙarinmu akan ganin cewa waɗannan 'yan ta'adda da ta'addanci mun kawo ƙarshen su. Kuma karka manta cewa akwai, ba mu kaɗai bane a wannan wuri, akwai bataliya ta sojoji da sauran jami'an tsaro, musamman a Faskari. Operation Sahel Sanity suna wurin, akwai namu Special Forces, duk suna iya bakin ƙoƙarinsu. Wani sa'in kawai abubuwan ne suke zama sun yi yawa. Kar ka manta cewa ƙananan hukumomi wajen guda 10 ne, kuma a ƙaramar hukuma ɗaya ma sai ka samu aƙalla sama da ƙauye guda 10,000, 'yan ƙauyuka, hamlet, irin waɗannan 'yan wurare. Saboda haka in an kirawo nan jami'an tsaro sun yi can, sai ka ji kuma an tafi can ana aikatawa.
Wannan kuwa wani mazaunin yankin ƙaramar hukumar Faskari ne da ya ce a kullum suna fuskantar hare-haren 'yan bindigar.
Al'ummar ƙaramar hukumar Faskari da ke cikin jihar Katsina, tarayyar Najeriya, suna cikin mawuyacin hali. 'Yan ta'adda sun addabi yankin gabaki ɗaya. Kullum yanzu ya kai ga ya kawo babu garin da ba su iya shiga. Ƙarshe ma har aikawa suke su ce yau gari kaza za mu zo, kuma sai sun shiga garin nan. A kwanan nan, satin nan, sun shiga garin Yankara, sun kashe mutum huɗu har lahira ba gaira ba dalili. Sun shiga garin 'Yan Tuwaru, sun kashe musu mutum biyar, sun sace masu shanu. Sun shiga garin Ungogoga, sun kashe mutum huɗu, sun kona masu gidaje da mashinansu. Sun shiga garin Kamfani, sun yi masu sata, sun yi awon gaba da dukiyoyinsu. Jiya sun shiga garin Shawu, sun kashe mutum huɗu a cikin garin, ciki hada limamin garin da na'ibin shi.
Sai dai daga bisani kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Katsina, SP Isa Gambo, ya ce suna buƙatar ƙarin kayan aiki da wasu ababe wanda za su taimaka musu don fatattakar 'yan bindigar.
Kowa ya sani muna buƙatar yawan jami'an tsaro, muna buƙatar kuma kayan faɗa na zamani, musamman kamar a ce headquarter 'yan sanda ta jihar Katsina an bata wani jirgin sama ko helicopter wanda yake mai silke, wanda yake cewa armored helicopter. Sannan muna buƙatar irin su drone, wanda yake jirgi ne wanda yake daga nan kamar headquarter Katsina zaka tashe shi domin ya je maka surveillance ko ya je ya kai hari ya dawo. Duk irin waɗannan abubuwa da ƙarin motoci masu silke, su ma muna buƙatar su, domin yanzu yanayin faɗan ya riga ya canza. In ka ɗebi jami'anka a cikin Golf ko a wata Hilux, kamar ka kai su ne a kashe su. Muna buƙata domin barayin nan suna ɗauke da bindigu waɗanda yake mu 'yan sanda ma ba mu da su, kamar general purpose machine gun.
Har kawo yanzu dai ana samun hare-hare a jihar Katsina, duk da mahukunta sun ce suna iya bakin ƙoƙarinsu na ganin al'amura sun daidaita. Yusuf Ibrahim Jargaba daga jihar Katsina, Najeriya.